To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A membobi na wannan gidaje, da fatan kowa ya wuni cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa haka, amin. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da dare, barkamu da ƙoƙari, barkamu da kuma haƙuri. Ya lokaci? To, alhamdulillah. Wato yau kamar da kuka gani, ci gaban voice ne game da roadmap na Sidra da muka faro bayanin sa. Insha Allahu a yau ne za mu karkare sauran shi wannan roadmap. Kamar da kuka sani cewa a ranar mun tsaya ga bayani na 31 ne, wanda muka ce akwai sauran guda takwas, wanda su kuma ba su yi mana bayanin guda takwas ɗin nan ba, sun akwai dai shi a cikin wato roadmap nasu. Kamar da muka sani, wato shi wannan roadmap ɗin yana da, wato kamar da muka yi bayani, yana da wato tsare-tsare guda 39, wanda su kuma sun kawo shi kowanne wato sunansa, wato kowanne ga tsarinsa a roadmap ɗin. So sannan akwai inda suka fidda mana bayanin kuma sai suka fidda mana shi kowanne, ba lallai sai an kirawo shi da sunan shi ba, amma sunan da suka ba mu shi a roadmap ɗin ba, amma za su yi mana bayanin shi, an gane ko, wanda muka yi bayanin shi a can baya. So ko da ka ga wani, wato ka zo kana duba white paper an sai ka ga wani kalma turanci, sai ka ga a wurin da muka faɗi turancin ba haka muka faɗe shi ba. So ba wato wurin bayan sun fidda wannan roadmap ɗin, so wurin wato fassara wato da bayani da za su yi, sai suka canza turancin, sai kasance ta yanda za mu gane, sannan kuma sai suka ƙara mana da ƙarin bayani. Ina fata an fahimta. So a taƙaice dai za mu tafi kan gundarin wato bayani na wato tsari na uku, na 32 kai. So mun tsaya na 31 bayanan kenan a wancan voice ɗin. So wannan kuma za mu tashi ne insha Allahu ga na 32, wanda shi kuma na 32 suka ce mana NFT market. So wato kasuwar NFT kenan. NFT, menene NFT, yan uwa? NFT, wato zan yi bayanin NFT game da abin da na fahimta da kuma abubuwan da na ke gani game da NFT da suke yawan fitowa. So shi NFT za mu ce kamar wani wato ko kati ko wani coins za mu ce. So ya danganta, za mu iya cewa mai kamar wani kati ne shi NFT, wanda za a baka shi a matsayin kamar a ce katin ciran kuɗi ne. Yanzu misali a baka ATM, sannan ya kasance maka katin ciran kuɗi. Amma shi wannan na blockchain na cryptocurrency, a yanda na fahimce shi, su wannan NFT ɗin, wato idan aka baka NFT zai kasance wato kamar an baka wani, wato kamar da na bayani ATM, kamar misalin ATM ne. To an baka wani NFT ɗin a matsayin kamar ATM ne na kuɗin da za a baka. So amma shi wannan bai kasance coins a hannunka ba. Shi wannan NFT ɗin zai kasance ne kamar katin shi wannan coins ɗin. So kafin a zo a sake ma wannan coins ɗin, so sai a baka a wani abu da zaka riƙe, sai a baka kamar shi wannan ATM ɗin. Ba wai ina magana akan ATM na zahiri na hannu ba, ina magana ne akan NFT, wato na blockchain kenan, na cryptocurrency. So wannan shine da taƙaice, ba wai coins ba ne ka, wato za a baka kamar kati ne na shi wannan NFT ɗin. Idan na fahimci shi wato NFT in kuma na yi kuskure, so akwai yan uwa wanda suka fi ni fahimta game da shi wannan NFT. Amma gaskiya NFT a yanda na fahimce shi kenan, kuma duba da abubuwa da na gani game da yanayin tafiyar NFT, duk da shi ba wai mining shi ake ba ko wani abu. So coins ne za ku ga ko kun yi mining ko wani abu, sai a ce za ku je ku siya, za ku iya siyan NFT. To a yanda na fahimci NFT kenan. So ba wai coins ne da ake launching nashi, ake listing nashi a exchange ba. Yawwa, kamar kati ne a baka shi wannan kati, idan fa na faɗe shi a daidai. Sai na 33. Na 33 suka ce crypto e-commerce, wato kamar wato e-commerce, crypto e-commerce, wato a ƙirƙire wato kasuwanci na shi wannan crypto ɗin. So shi daman Sidra shi ma ai tsari ne na cryptocurrency, so amma a tsari na stable coin. So kun ga bayan an ƙirƙiri NFT, wato an ƙirƙira ma NFT, so za a ƙirƙira mashi kasuwa na shi wannan NFT inda za a ci. To an gane ko, ta yiwu Shi wannan NFT ɗin ya kasance kamar in an buɗe shi an baku wannan katukan, to kowa ya siya katin shi, adadin katin da aka bada kowa ya siya, to sai a zo kuma a buɗe mai kasuwa da za a je a yi hada-hada da shi wannan NFT ɗin. An gane ko? So shine wato na 33. Sai na 30, Waqf project, shine na 34, wato kirkiran waqf. Sai kuma na 35 suke cewa project sadaka, wato shi wannan kuma ɓangaren muke sadaka project, wato shi wannan ɓangaren za a ƙirƙiri kamar sadaka aya, wato wannan nasu sun ɗan ƙara bayani kaɗan su, amma ba wai da yawa bane, shi yasa za ku ga ba ma kawo cikakkun bayanan nashi a wato wannan. So abin da muka fahimta shine za mu faɗi, wato ƙirƙiran sadaka a cikin wato tsarin shi wannan Sidra ɗin. So za a ba da wato kamar za ka iya yin sadaka da duk wani tallafe-tallafe da ya kamata, bancin fa zakka, akwai tsari na zakka. So amma sadaka, aka ce sadaka kamar ka riƙa ka yi sadaka, ba lallai sai ka ga wato ma wani mabuƙacin kamar ko yana jin yunwa ko wani abun ba ne wai za ka ba shi wannan sadaka ɗin. So sadaka kamar misali a ce a gina masallaci, a taimaka ma marayu, a taimaka ma wane ne, so irin wa'innan sadakokin, ko a tallafa ma gidan makafi ko gidan guragu. So irin wa'innan sadaka ɗin, so za akwai shi a tsare. So duk wanda zai shiga project ɗin nan, abin da ya burge ni ma ya ƙara burge ni da shi Sidra ɗin nan ko, so duk wani wanda zai shiga project ɗin nan, so idan ya je ya karanta roadmap nasu, ya karanta tsare-tsaren su, to zai ga da wannan ba a yi. Idan ka yi ra'ayi ka je ka shiga, so ka ga ga abubuwa nan da aka tsara. Idan kana ra'ayi, idan ko kai musulmi ne ko kai ba musulmi bane, idan lokaci ya yi, tunda an gaya ma ga yanayin yadda tsarin yake, kuma sun ce both Muslim and Christians, both Muslim and other wato ajami, other ajami a ɓangaren wato addini. So all wato duka za su kasance suna, kowa zai iya wato amfani da shi wannan wato Sidra ɗin, zai iya rajista ya fara wannan nashi. To kamar yadda dai ya kasance shi ma Islamic coin, yadda suka ɗauko tsarin kenan, both duka musulmi da kirista da sauran wato addinai za su iya amfani da shi. To sai suke sai na wato 35, 36 shine zakat project, wato project na zakka kenan, aikin zakka kenan. Za ana kaman cire muku wato duk wani percentage na zakka na adadin wato dukiyanka, arzikinka, asset naka na cikin Sidra. So idan lokacin zakka ya yi, kaga dama akwai tsari na da za a fidda tsari da za ku riƙa biyan zakka, za a riƙa cire kuɗin zakka. To idan dama kamar yadda muka sani a wannan addinin musulunci, duk shekara akwai adadin dukiya, akwai adadin wato idan dukiyanka ya kai wannan adadin, to ya danganta da abin da kake da shi, gida ne, fili ne, shin noma kai ko kuwa harkanka na kasuwanci. Yana da kyau mu sani, ko da ma ba a ɓangaren Sidra ba, to kana yin noma, kana noma sama da gona nawa, to amma baka san cewa ana fidda zakka a wannan, wato ya kamata ka riƙa fidda zakka a wannan gonan ba. So yawanci hakan na kawo taɓarɓarewar arziki, rashin albarkan arziki, rashin fitar da wannan zakka ɗin. To yana da kyau ko da ba a cikin wato Sidra ɗin ba, ya kasance ka san wato hukunce-hukunce na zakka, ka san cewa shin dukiyanka ya kai ka fitar da zakka ko a'a. So shi ma wannan tsari na project na Sidra ya zo mana da tsari na zakka. Wato wannan ɓangaren abubuwan nan na ƙarshen nan, abin da yasa na kawo su kenan. So abubuwan nan guda biyu za su taimaka matuƙa wajen wato abubuwa guda biyu. Na farko, wanda ba musulmi ba idan ya ga tsare-tsaren zakka da kuma sadaka, ya ga cewa su wayannan project nasu na wanda ba musulmai, na musulmi, na musulunci ba, ko addinin su ma kwata-kwata ma bai zo da wayannan tsare-tsaren ba, so hakan zai burge shi sosai ya ga yanayin tsare-tsaren project ɗin. Sannan kuma babu cuta, babu cutarwa, babu wani interest, babu wani wato riba a cikin kasuwancin na shi wannan Sidra ɗin. To hakan yana iya sa shi kanshi ya musulunta, ya shiga wato musulunci. To alhamdulillahi, wallahi alhamdulillahi, la ilaha illallah, muna ƙara gode ma Allah kasancewar yanayin da tsare-tsaren nan project ɗin nan ya zo. So hakan yasa idan ka duba iya roadmap na Sidra kawai ya ishe ka.
Iya roadmap na Sidra kawai, shi yasa ba mu ɗauko white paper nasu mun ce duka sai mun karanta ba. Iya roadmap nasu kawai ya ishe ka. Yauwa, so abubuwa ne ga su nan mabambanta wanda ya kamata a ce duka mun san su. So insha Allahu, kamar yadda muka ji na 36, za mu tafi kai tsaye zuwa na 37. Na 37 shine crowdfunding project, wato kamar taimakawa jama'a, tallafawa shine wato na crowdfunding ɗin na project. Za a riƙa tallafa ma jama'a, ima ku a sa ku ku riƙa tallafa ma jama'a, ima kuma su project ɗin su riƙa tallafa muku ko su riƙa tallafa ma sauran al'umma. An gane ko? So yana wato a tsarin a ɓangaren nan shi kanshi abu ne mai kyau matuƙa sosai, domin tallafa ma jama'a ta wannan ɓangaren zai taimaka sosai, zai taimaka sosai. A wayanda ma ba su yi wato project ɗin, ba sa da dama, ba sa da wayoyi da za su yi, ko ba sa da hali da za su siya wayoyi. To kaga idan aka taimaka masa, akwai tsofaffi da suka wato manyanta, duka ta wannan hanyar insha Allahu za a tallafa masu sosai. Kuma ku duba wato su tsari, wato su wannan Sidra ɗin, zuwan da suka yi da tsari na stable da tsari na wato suka shigo cryptocurrency. Ku duba yanayin yadda Islamic coin suke su kansu a yanzu haka. Mun san cewa Sidra Bank project ne babba, kuma wato project ne wato mai kyau sosai. To amma idan kuka duba su ma yadda Islamic coin suka zo, la ilaha illallah, abin zai matuƙar baka mamaki, kasancewar yadda Larabawa suka karɓi abin sosai. Kusan a yanzu haka Larabawa yadda suka yi suka riƙe, wato suka riƙe crypto, yadda suka riƙe crypto, suka zo suka shigo abin da kyau da kyau. So abin zai matuƙar baka mamaki. Insha Allah zan ajiye mana link a ƙasa, wanda bai kalli bidiyon yanda wato zan wanda bai kalli bidiyon wato Singapore, wato wannan da suka gudanar a Singapore, taro da suka gudanar, to wanda bai kalla ba, insha Allah zan ajiye link sai ka je ka kalla a YouTube. Yawwa, zan ajiye maka link sai ka je ka kalla a YouTube insha Allah. So yanayin yadda suka yi wato al'amuransu a ciki, kuma tun ba yanzu ba mun san cewa daman suna yawan taro irin wa'annan. So su M3 ma da insha Allah na je sun yi bayani a kai. Gaskiya kuna ƙoƙari kuma. To Ubangiji Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya ba da sa'a. To sannan za mu kai ga wato na 38. Wannan na 38, na 38, Aiwasha. So Aiwasha, ba mu san me suke nufi da Aiwasha ba. So amma wato a yanda muka wannan nashi, so mun nemo fassararsa, wanda shi kuma fassarar ya ba mu cewa kamar yin wasiya ne. So ta yiwu akwai tsari na wasiya. So idan aka ce wasiya, ba wai na mutuwa ba, kar wani ya ɗauka cewa wai idan zai mutu ne zai yi wasiya. So za ta yiwu kuma idan za ka iya cike wannan abin, kamar misali yanzu mu ce idan ka je buɗe account a banki, so za a iya ce ma next of kin. So ko da ka mutu, kaga akwai wato wanda zai gaje ka. So ta yiwu ka cike, ta yiwu abin da suke nufi kenan na wasiyan. So ta yiwu ka cike wannan ɓangaren, saboda ko da a ce Allah Ubangiji ya ɗauki ranka, so a daman dukiyanka ba za ta tafi a wannan ba, za a san inda za a ba ma wato za a ba ma iyalanka. To kaga dukiyar naka ba zai tafi a banza ba insha Allah. So ba wai a ta neman ko a ce ba a san password naka ba, ko a ce ba a san wane ne naka ba. So insha Allah ta wannan hanyar ma za su taimaka ta wato sai su riƙa bibiyan dukkanin wanda aka ga baya active ko wani abu. So in aka bibiya, aka bibiya, aka ji shiru, so ana iya contacting na next of kin nashi. So wannan shi ma wato tsari ne mai kyau. Sai wato na 39, wanda shine na ƙarshe, wanda shi kuma na 39 shine Islamic DeFi Academy. Wanda shi kuma Islamic DeFi Academy, Islamic DeFi Academy. So idan daga sunan kawai, so za mu iya la'akari da wato abin da shi kanshi a turancin yake nufi, saboda ba wai turanci ne mai wahala ba. So suka ce Islamic DeFi Academy, a yadda Academy kuma Islamic DeFi, kamar ina tunanin za su ƙirƙiri makaranta ce wanda za a riƙa koyar da al'umma, wanda dama insha Allah kamar yadda muka sani can a Dubai ma Ga mazauna Dubai wanda wato suke ba mu information, so sun tabbatar da cewa akwai wato wuri da ake koyarwa daman tuntuni. So sukan yi taro ko a November, ana tunanin za akwai taro ko September nan ne aka ce. So ina ganin sun yi, kuma sun yi, in kuma ba su yi ba zuwa November ne. To insha Allah dai akwai dai taro da suke na wayar mutane kai akan wato harkar technology ɗin nan, kama irin ma ba ma kamar irin su blockchain technology haka, ga wato tsari na cryptocurrency. So wannan shine dai a taƙaice game da wato ƙarshe na roadmap na Sidra. So ba lallai, kamar yadda na faɗi cewa wato ba lallai wayannan abubuwan a cika su a lokaci ɗaya ba, za a riƙa bin shi daki daki ne. Kamar yadda muka sani, ai project ɗin ai abubuwa da an bi su ne kowane. In ka duba abubuwan da aka faɗi a baya kafin zuwan KYC da wayannan abubuwan da aka wato su cycle ɗin nan, akwai da muka yi bayani. So kafin zuwan wayannan abubuwan, so in ka duba duk abubuwan da aka yi a baya, in ka duba ai duk kusan duka an yi su, babu abin da aka ce ba a yi ba. In kuma da abin da babu ma abin da aka ce ba a yi ba. So in ka dudduba za ka gan su. Yawwa, insha Allah. Sai dai duk abin da ka ga baka gani ba, so ba wai ɓangaren ka ba ne. Yawwa, ba wai ɓangaren ka ba ne. So ɓangare ne nasu wanda su ne za su ji da wannan lamarin. Amma duk abin da ya kasance da kai ne za a yi shi. So idan lokacin idan ka duba za ka ga wayannan tsare-tsaren da an bi su, sai dai wanda za a bi nan gaba. So alhamdulillah, daga ƙarshe nake cewa nake baiwa wato 'yan uwa shawara da wato kar ka ga cewa wai shin wannan ya kawo ƙafa, ya kawo wato gangar, ya kawo bakin daga ko ya kawo gargara na wato zuwa mainnet nashi, ka ce wai ka saki sauran project ɗin da kake yi. So a gaskiya hakan babban wato ƙalubale ne, babban wato matsala ne idan ka aikata haka. Domin a duk lokacin da ka ga titi mai faɗi, kar ka sake kai ta gudu, wato baka duba bayan ka, baka tsayawa kana duba ya wato abubuwan suke. So kar kai ta gudu, kar kai ta gudu ka ga cewa wai kai har sai ka ga cimma inda kake buƙata. So ka riƙa yi kana wato waige, kana duba me ke zuwa kuma me ke komawa. So wato Sidra, kamar yadda muka sani dai, project ne mai kyau, project ne mai kyau, kuma akwai hope sosai a game da su, kasancewar sun zo da tsari ne ba wai tsari irin da muka san sauran coins ba. Domin abin da ke karya coins shine a ce an yi launching nashi a exchange. Yawwa, idan muka duba duk wani coins da zaka ce za a ce an yi listing nashi a wani exchange, kasuwanni, so za ku ga bai fitowa da wani daraja sosai. Sai dai idan ka ga ma coins an ce ma wai ya kai wani daraja sosai sosai, in an fidda ma tsari ne da za ku yi swap tsakaninka da su, ko abi kamar exchange ta fito kamar irin Remitano haka. In ka duba Renec, kusan babu shi a kowane kasuwa, in dai ba yanzu suka yi listing nashi ba. So ina ga cikin Remitano kawai ake samun shi. To kaga ai su wannan su ne suke baka wannan kuɗaɗen nasu, sannan kuma kake suke in zaka sai coins ɗin ka ba da USDT, in kuma zaka sai da USDT ne, zaka sai da coins ɗin ne, su baka USDT da kake buƙata. To kaga ai sannan wannan coins ɗin da suka sa ya sa kuma wato exchange tasu ta girmama, ta girma sosai, wanda ko da ta wannan ɓangaren ma, ta wannan kasuwancin da ake a cikin exchange tasu ma, ta isa su cire riban kuɗin da suka zuba ko liquidity da suka saka a cikin wannan project ɗin. To an gane ko? Ba kamar irin project na su ko da suka yi, su ma sun yi ƙoƙari sosai duk wannan ɗinsu. Wannan na waje wani bawan Allah yake cewa wai wato wai Remitano ya fi Core, kasancewar Remitano sai da ya kai kusan dala 5 ko da wani abu, sannan shi kuma Core bai kai dala 5 ba. Sai na ce ai shi wato Remitano shi a exchanger tashi ne ai ina ganin ake wannan nashi kawai. So amma ka duba Core, so Core ai listing nashi ne a exchanges, wanda su kuma daman kamar yadda muka sani ba wai suna da wato exchanger tasu ba ne. Wanda exchanger tasu ne muna sa ran za su fidda exchanger ce kamar a cikin wannan app ɗin nasu, kamar yadda suke ta faɗi cewa za su fidda wato Satoshi Plus. To insha Allah Satoshi Plus ɗin nan consensus, ina jin al'umma an ta manta da wannan consensus ɗin. To insha Allah yana nan fitowa kuma da mechanism sosai a kansa insha Allah, kama daga su proof of stake, proof of work. Insha Allah ba wai mun wannan su ba ne su, amma insha Allah ya consensus ɗin za su zo baya wato da Satoshi Plus. Amma haka muke tsammanin da insha Allah Satoshi Plus ɗin consensus zai zo ne a tsari na exchanger insha Allah. So wannan shine a taƙaice.
Sannan zan ɗan bada wato shawari ga project ɗin da suka dace mutum ya yi. To akwai wanda suke ta ka faɗa wannan, ka faɗa wannan, baka rike wani project da kake ganin cewa wai baka tabbatar da wani project ya kamata ka yi ba. Hakan yasa mutane da dama suka yi missing in su irin su Sidra, su ko su Remitano, wanda ba wai lallai sai ka tara wato coins da yawa ba, saboda wani lokaci ai ka tara coins ɗin da yawa. Ni a gaskiya idan misali yau aka ce an yi launching na coins, bai fito da daraja ba, kuma tsari ne ga project ba stable ba, to kuma in sai da shi wai ya fito a wani farashi da wai kuma na san cewa abubuwan ko data da wasu abubuwan na yi duka kusan wato faɗuwa ne ma a abin da na samu, saboda kusan wasu coins ɗin ba wai samun su ake da yawa ba, kuma kun yi KYC, kun yi wane ne, kusa ku yi shiga nan a jefa ku nan, saboda duka su a matsayin kyauta suke ba ku. Data ne da kake sawa shine kawai kake ƙonawa wajen connecting nasu tare da su, su kuma suna ganin suna raba ku muku coins kyauta ne. To amma kawai ka tashi ka sai da coins a baka wasu, ka sai da shi a matsayin USDT, sannan ka kai shi kasuwa. Bayan ka kai shi kasuwa ka sai da shi a wani ɗan ga charges da wasu abubuwa da za a yi ma, ka yi P2P ka sai da shi ka cire USDT nan, ba wani wannan ka samu ba. To ni a gaskiya a lokacin ne ma zan tabbatar da cewa eh, lallai yau asara ne ma na yi. To amma ko da coins bai fito da daraja ba, ka yi haƙuri ka ajiye shi. Eh, ka yi haƙuri ka ajiye shi, so ka jira lokaci na nan wato da za a yi wannan nashi. So amma kamar yadda muka sani, project project da dama suna ta faɗin cewa kowane ya zo sai ka ga ya ce wato a je a yi staking, ko a je a za a muku lockup, ko a muku wane ne. To su sai Sidra su kuma saboda su tabbatar ma da cewa ba wai wato kuɗin ne ba su da shi ba, suka ce ma su wato riƙe project ɗin ma, ka riƙe ma coins ɗin, ka ce wai lallai kai ka riƙe shi ne don ka yi wato ya baka riba. So wannan ba wai riba ne zai baka ba. So su fito ma abin ma ƙuru-ƙuru su gaya ma gaskiya. So ba wai riba ne zaka samu ba, ba kuma wato zai baka asara ba ne, zai baka faɗuwa ba ne. So riƙe coins ɗin ba zai sa kuma ka tallafa musu ba, wai ka yi musu dumping project ɗin. Haka zalika ba zai sa ko ka karya musu project ɗin ba, an gane ko? So abin da kawai zai karya musu project ɗin, abin da suke tsoro shine a je a yi listing nashi, saboda ba sa so a yi in aka yi listing nashi an karya wannan ɗin shi. Shi yasa muke ta faɗin cewa kar ku ga kamar wani sauran coins sun yi disappointing namu. To insha Allahu Sidra ba kamar sauran project na dumping ba ne, kamar yadda suka faɗa mana. Kuma suka ce mana, ina sake faɗi, kamar yadda shi Muhammad Algafa'i ya tabbatar da kanshi yayi maganar cewa suna da kuɗi za su yi funding mutane na wannan kuɗaɗen da aka cike na project, an gane ko? Su kuma farashin Sidra, insha Allahu very soon zai zo ya yi a faɗa mana, a sanar da mu. Amma ta yiwu a lokacin da suka faɗa mana, kamar yadda suka ce za a yi AMA, to ta yiwu a lokacin su faɗa mana. Ta yiwu ma ba lallai lokacin yayi ba, za su iya zuwa mainnet. Ta yiwu kuma bayan lokacin, ko dai a cikin wannan lokacin, ko bayan an yi wannan AMA su faɗi ranar da za a yi mainnet ɗin. Domin a daga cikin tambayoyin da za su yi yawa a cikin wannan AMA ɗin, babu kamar tambayan yaushe ne za a je mainnet a cikin wannan October ɗin, saboda mutane sun ga an shiga wannan October ɗin. Na jin haka ne.